الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان وانتهج نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwana musulmai ta Mujamma Ashabul Kahfi Rakim da waɗanda suke ɗan ba ruwanmu da duk wani mai sauraro ko mai bibiyar wannan shari'a ta Sheikh Dr. Abdul Jabbar Qaddasallahu sirrahu. Akan wannan shari'a, yau ne ranar da aka koma kotu domin sauraren karan Sheikhul Islam Qutbul Aqtab Mujaddaduddin a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Qaddasallahu sirrahu. Yau 2 ga watan 6 2022, sakamakon wancan sati za a zauna 26 ga watan 5 2022, ba a zauna ba sai yau aka dawo za a ci gaba da shari'an da ake kamar yadda aka saba. Abin da ya faru shine mai rubutu wanda ya rubuta rubutu shine Malam Aliyu Samba Algambiyawi, ya rubuta cewa kotu ta samar wa Malam Abdul Jabbar lauya bayan hukumar ba da agajin shari'a sun ki tsaya masa a shari'a. Idan ba mu manta ba, sati 3 da ya wuce ko kafin bayan an dawo sallah azumi, kotu ta ce tunda malam da lauyoyinsa ba su samu jituwa ba, to hukumar ba da agaji su samu ma Sheikh Abdul Jabbar lauyoyi. Akan haka aka je sai wancan sati ba a zauna ba. To wannan satin da aka zo zama sai aka yi kan sai hukumar ba da agaji ta ma ta zo da nata korafin. Mai rubutu shi na Aliyu Samba ya ci gaba da cewa a safiyar yau ne aka ci gaba da sauraren shari'ar malamin addinin Musulunci Sheikh Abdul Jabbar Kabara a babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Kofar Kudu. A zaman na yau, lauyoyin gwamnati 10 ne suka bayyana a matsayin masu gabatar da kara ƙarƙashin jagorancin Barista Yakubu Abdullahi. A ɗaya ɓangaren, wato ɓangaren Sheikh Abdul Jabbar kenan, lauyoyin hukumar ba da agajin shari'a ta Legal Aid Council sun tura da wakilcin Barista Muktar Labaran Usman tare da Barista MS Muhammad, inda suka bayyana wa kotu cewa sun aiko da takardar martani ga umarnin da kotu ta yi musu na tsayawa wanda ake kara a kotu. Ma'ana mutane biyu wayannan legal team nan suka turo su a matsayin shaidun, suka ba da takardar kin karɓar zuwan kotu da ta ce su zo su yi su tsaya ma Sheikh Abdul Jabbar. Sai shi wannan lauyan da ke legal counsel team da aka ce su zo su tsaya ma da ya ci gaba da cewa mun zo bisa gayyatar kotu kuma mun mayar da martani a rubuce a takarda da ba da fahimtar mu akan gayyatar da kotu ta yi a ranar 23 ga watan 5 2022, kuma rajistiran wannan kotu ya sa hannu ya karɓa a ranar 24 ga watan 5 2022, in ji Barista Muktar Labaran. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya bayyana cewa kotu ta karɓi wannan takardar sannan ta yi umarnin a karanta abin da ke kunshe a cikinta a cikin kotu. Amma abin da ya ban mamaki, 23 ga watan 5 ba zauna kotu ba, 24 ma ba zauna kotu ba. To ta ya aka yi a bayan fage aka je aka yadda aka amince da takardar da wayannan legal team suka bayar a aka sa hannu ciki? Washe gari 26 da za zauna kuma sai ba zauna kotu ba. Me dalilin yin haka? Wannan kai abin nan, Najeriya Allah ya gyara, Allah ba ku shugabanni kamar irin namu na Ghana, Allah ya shiryar da su. Ba kan ba ba sauƙi ba ne. Ibrahim mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya bayyana cewa kotu ta karɓi wannan takardar sannan ta yi umarnin a karanta abin da ke ƙunshi a cikinta. Sai wannan lauyan da aka ce wasu na ba da Legal Aid Council, masu wanda aka ce su zo su kare Sheikh Abdul Jabbar daga ƙarƙashin gwamnati, sai ci gaba da cewa hukumar ba da agajin shari'a Legal Aid Council hukuma ce ta gwamnatin tarayya wacce take ba da agajin shari'a ga mutumin da a wata baya samun sama da mafi ƙarancin albashi, minimum wage, naira 30,000, 30,000 naira. Kuma bisa nazarin da muka yi akan wanda ake kara, yana samun sama da haka a duk wata.
Sannan laifin da ake tuhumar wanda ake kara a wannan kotu laifin batanci ne ga annabawa, kamar yadda sashe na 8 ƙaramin sashe na 2 na dokar ba da agajin shari'a ya shimfiɗa laifinsa, baya daga jerin laifuffukan da muke iya tsayawa mutum a kotu. Wanda ake kara, Malam Abdul Jabbar Kabara, ya yi suka faɗin Legal Aid Council cewa yana ɗaukar albashi sama da naira 30,000. Mana da ya yi magana cewa su an ce su saya wa wanda suke ɗaukan albashi ƙasa da naira miliyan 30 kar ya fi, amma shi kuma da ya gani suka yi binciken su ya nuna musu Sheikh Abdul Jabbar na karɓan allowance, albashi kenan, fiye da naira 30,000, 30,000 naira. Shi sa to law, doka ƙarshe a ƙarshe da sashi na 8 ƙaramin sashi na 2 ya ce to kada su ba wanda yake karɓan albashi fiye da naira 30,000. Kenan mai shi na da kuɗin da zai yi lauya, kenan ba za su iya siya wa Sheikh Abdul Jabbar ba, tunda yana karɓan kuɗi fiye da naira 30,000 a kowace wata, kenan zai iya kawo wa kansa lauya. To da ya ƙare wannan maganan ne a nan take sai Sheikh Abdul Jabbar radiyallahu ta'ala anhu warda wa annabi amin, shi ma ya ce sai ya yi suka akan faɗin Legal Aid Council cewa yana ɗaukar albashi sama da naira 30,000. Ya bayyana cewa shi ba ma'aikaci ba ne, shi ba ma'aikaci ba ne kuma baya ɗaukar albashi. Nan take Sheikh Abdul Jabbar ya ce shi baya aikin komai, baya aikin gwamnati ke biyan shi, kuma ba wanda ke biyan shi wata. A gaban su, a gaban alƙali, a gaban wayannan lauyoyin gwamnati da kuma su lauyoyin da wai an ce su zo su kare Sheikh Abdul Jabbar kenan. Magayarin su muke yin yanzu nan su da shi Sheikh Abdul Jabbar suke tun wurin suka fara mai sharri, wai sun ga yana karɓan albashi, wasu binciken su ya nuna musu Sheikh Abdul Jabbar na gwamnati na biyan shi more than 30,000 kowane wata. Nan take ce musu shi bai ma'aikacin gwamnati ba ne, gwamnati bai taba biyan shi ba. To ya su ce da gwamnati na biyan shi naira 30,000? Da nan da Malam Jabbar ya wannan magana, sai lauyan da aka kawo na Legal Aid ya mayar da martani, ya ce sun bayyana wa kotu cewa doka ce ta ba su cikakkiyar damar da za su iya auna mutum, kuma abin da ya bayyana gare su shine hatta tufafin da ke jikin wanda ake kara ya nuna cewa shi ba mabukaci ba ne. Kenan wai da suka duba sun ga ta rigan da Sheikh Abdul Jabbar ke sawa, kayan sawansa yana nuna Sheikh Abdul Jabbar ba talaka ba ne, ba mabukaci ba ne. Su kuma talakawa ka ce su zo su taimaki ba wurin da yake da mabukaci ba. Kun ga maganan gwamnati, Ganduje ya fito ya yi shiga sosai. Shi yasa yanzu bakin cikin shigan Sheikh Abdul Jabbar da gwamnati da malaman maja da saura saura ku har lauyoyi ma yanzu bakin cikin shigan shi ba kuki yana sarka shekara ɗaya kenan. Duk da shi batun shigan shi ne kuna da matsala da shi. Ban sani ba ko sirara kuke son yi tafiya ne. Don Allah wai tambaya ne, mutanen malam da lauyoyin Najeriya da malaman su wasu da gwamnati, me laifin mai sha da bare muku don Allah? Haba, ba za ku tausaya ma raima ba. Ka zalunci mutum shekara ɗaya kana zaluntar shi, yana kurkuku, ya bar iyalansa da almajiransa da muridansa da kuma, oh Allah, ba za ku ji tausaya masa ma ba. Wani irin ke ta kenan? Amma ku tuna yawma tubula sara'ir na nan fa malahu min quwwatin wala nasir. Ko ranar da Allah zai tona muku asirin da za ku yi mamaki wallahi. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim yana nan. Har kotu wannan wanda aka kawo su legal counseling nan suna cewa wai malam ko shigan kayan tufafin da yake sawa yana nuna ba mabukaci ba ne. Kenan maganar da gwamnati shi Ganduje mummuna yake cewa yayi Sheikh Abdulbar yayi shiga sosai, wannan maganar da yayi nan kenan fa gwagan lauya faido ko kuma batun shiga sosai da yayin nan. Wal iyazu billah, Allah ya iya mana. To bayan yayi wannan magana, a nan ne lauyan masu gabatar da kara ta bakin barista Yakubu Abdullahi ya roki kotu da ta umarci kwamishinan shari'a na jihar Kano ya baiwa wanda ake kara lauyan da zai tsaya masa a kotu, dogaro da sashe na 389 389 ACJL 2019 2019 da ta ce kwamishinan shari'a na da cikakkiyar iko a jihar ya samar da lauya ga wanda ake kara. Ma'ana lauyan gwamnati ya ce su lalle sai an ba su Abdulbar lauya, amma suna neman shugaban kwamishina na Kano ya ba Sheikh Abdul Jabbar lauya.
A nan take shi Kutubul Akadabu Mujaddadin Dini ya tashi yake cewa, sai Malam Jabbar Kutubul Akadabu ya ce ya koka matuƙa da rashin nutsuwa da roƙon da lauyan gwamnati ya cewa kwamishinan shari'a ya sama masa lauya. Masha Jabbar ya ki amincewa fas bana, ya yi kuka, ya haza hannu, ya ce kwamishinan shari'a ya bani lauya, a bai amincewa. Jabbar bai amince da wannan ba, zuciyar shi ba za ta gamsu da wannan lauyan ba. Yanzu zai faɗi dalilansa da yasa ya ce haka. Wayo Allah sarki, bawan Allah. Sheikh Abdul ya bayyana cewa ba shi da aminci da hakan domin gwamna ne ya naɗa kwamishinan. Mana hujjansa na farko, kwamishinan shari'an da aka ce samun Malam Jabbar lauyan nan, Gavna Ganduje ya naɗa shi kwamishinan shari'a, kuma Gavna Ganduje shi ya kawo karan Malam Jabbar a kotu. Don Allah, wani mutane, mutum idan da hankali, kana da cikin hankalinka, wanda aka ni na da wani, shi wanda na da nan zai kawo lauyan da zai kare ka kan ni na kai karan ka, kana ga za ka yi nasara? Umarni za a dinga ba lauyan, yi kaza, yi kaza, bari kaza, bari kaza, kuma haka za a yi. Wurin sai Malam Jabbar ya ce kawo gwamnan da ya kawo kara na shi yana da kwamishinan shari'a, ko kwamishinan shari'a da gwamnan ya nada shi, gwamnan da ya kai kara na shi zai bani lauya. Malam Jabbar bai gamsu da wannan ba. Kuma karara an ji gwamna yana kiransa da dan akuya da aika zuwa mayanka. Ma'ana Sha Jabbar ya ce kowa ya ji gwamna, mummunan gwamna da ba taba mummunan gwamna kamar shi ba, Ganduje, yake cewa wai Sheikh Abdul Jabbar dan akuya ne, ya aika akuya mayanka, a yi mai kenan, a yanka shi. Ina ne mayanka? Wurin shi kwamishinan da aka ce ya ba Malam Abdul Jabbar lauyan nan, wurin aka aika shi ya kai shi kurkuku, shine mayanka. Shi kuma a ce wai shi wanda da aka kawo shi ya yanka kan nan, shi kuma ya kare ka, alhalin umarni ake bashi. Kaga na haka rufe adalci na. A matsayin shi na Attorney General na jihar Kano, wanda gwamnan jihar Kano ya nada shi, shi har wa yanzu maganar shi Abdulbar muke yi. Shi kuma gwamnan Kano, bayan an rufe ne a gidan gyaran hali kafin a fara shari'a, ya faɗa a bidiyo yana cewa da ya zaci nisa ne, to amma daga baya sai ya ga ashe ɗan akuya ne, don haka ya yi umarni a kai ni kurkuku, kar magaruba ta yi face ina kurkuku, ya kai ni mayanka, in ji Malam Abdul Jabbar. Mana in ji shi Abdullahi Mummuna Umar Ganduje ko Gandola, kan wani bidiyon shi da wanda ya yi yawo, kowa duniya ya ga wannan bidiyo, yake cewa wai ana da suna cewa gafara gasa, ana cewa gafara, sun zaci Sheikh Abdul Jabbar bijimin sa ne ya kwashi gudu ya zo, kowa zai buɗe hanya. Da suka juya suka waiwaye shi, suka ga ashe dan akuya ne. Daga wurin shi suka kama shi suka kai shi mayanka, mana sun kai shi a yanka shi. Shi ce to mun ba da umarni a kai shi kurkuku, kar magaruba ya yi, a kai shi kurkuku, a bar ya kwana wurin. Wato sai ma da ce kenan sun kai ni mayankan kenan, yanzu sauran a yanka ne. Shi kuma wanda zai yanka ne za su kuma ce shi kuma ya zo ya kare ni, ko ya kawo wanda zai kare ni. Ai wannan ba a nufi mun adalci ba. Malam ya ce bai gamsu da wannan cewa kwamishinan shari'a na Kano ya bashi lauya ba, domin su an ce Ganduje wai kwamishinan shari'a na shine mayankan da aka kawo shi Abdulbar, sauran ya yanka shi Abdulbar kenan, su mai hukuncin da suka ga dama. Malamin ya sake jaddada wa kotu cewa, ma'ana har yanzu maganar Sheikh Abdulbar ne, ya cewa rashin aminci tsakaninsa da lauya da lauyoyi ya faru ne sakamakon yadda lauyansa na farko ya ci amanarsa. Ya bayyana cewa lauyan nashi farko ba na lashi na farko, Barista Rabiu Abdullahi, ya matsa masa akan ya karɓi takardar shaidar asibitin mahaukata, amma ya ki. Wato ma'ana Malam Jabbar sai ya kara gaya ma shi wannan alkali da kotu cewa abin da ya fara bar ya fara tsoron lauyan shine farkon lauyan shi, barista Abdullahi Ya Kasai, wannan mai magana kamar wanda ya ci plantain mai zafin nan, mai magana kamar wanda abinci mai zafi ke bakin shi nan, wanda ko magana bai iya yin nan ba, shi wannan lauyan nan. Shi Abdulbar yake cewa wai abin da ya sa bai nutsu da wannan lauyan ba, inda lauyan ya masa ma Sheikh Abdulbar cewa dole sai ya yarda shi mahaukaci ne. To kenan shi Abdulbar yadda shi mahaukaci ne, da'awansa ya kare, a kulle masallacinsa, a rusa gidajensa, da wa'azin shi ya kare kenan, a mabiyan shi duka a tarwatsa su, amma sha sake shi yana yawo ana kallon shi matsayin shi mahaukaci ne.
Kenan mahaukaci ba mai hukunci. Kan haka suka so Malam Jabbar ya yi tun farko farko farko, sai Malam Jabbar kuma yake amincewa. To su Sheikh Abdul ya bayyana, ya fito da wannan magana, yake cewa wai ya ce in anshi takardar asibitin mahaukata, mana in yadda ni mahaukaci ne, sai na ki yadda. To Malam Jabbar ya rasa wani dalili yasa yake ce mai haka nan. To yanzu dalilin da yasa aka ce Sheikh Abdul ya yadda shi mahaukaci ne zai fito insha Allah. Sannan ya ce da shi wani ma'aikacin gwamnati mai suna Baffa Babba Dan Agundi, shugaban hukumar Karota na jihar Kano, ya yi masa alkawarin naira miliyon 100 muddin ya yarda ya bayyana wa duniya cewa Malam Abdul ya gagara kare kansa a wajen mukabala. Ma'ana akwai wani babba cikin garin Kano ya ce zai ba shi 100 million naira, naira miliyon 100,000 zai ba wa lauyan Malam Jabbar kansu su yadda lokacin da suke matsa Malam Jabbar suka cewa zai ba da hakurin nan kenan a farko farko kafin a kama malam. A sun riƙa wannan ne a matsayin hujjar da su a yau da a yau an yi wa malam hukunci kenan. In ya yadda ya kasa kare kansa, ya kuskure ba da haƙuri kenan. Da ya ba da haƙuri kenan, Sheikh Abdul ya yadda ya yi laifin kenan. To da shi za ka kama shi yanzu, shi kai wa kuma a baka naira miliyon 100, shi wannan lauyan shi Abdullahi ya kasa. To kan haka aka shirya mai wannan game plan din. Sai Allah ya ba shi Abdul hikima, sai yake amincewa dai, sai ya zo ya yi magana da ba haka nan suka so ba. Hakurin da ake cewa shi Abdul ya bayar bayan mukabala, idan ba ku manta ba, to lauyansa ya matsa masa lalle sai ya zo ya ba da haƙuri kan cewa ya yi laifi, gwamna ya yafe mai. To sai a riƙa wannan a zo da shi kotu, da yau kan wannan za a yi shari'a. To in dai baka san kayi ba, me yasa ka ce kayi laifi? Kan haka za a yi mai. Shi kai kuma Abdullahi ya kasa in yana cikin shari'an, in ba shi ciki ya barka da magana, shi ya karɓi naira miliyon 100 sa. Kan haka ya so ya sai Allah ya ba wa shi Abdul hikiman da ya ki yadda ya yi abin nan ta yadda suke so. Da shi Abdul ya wannan magana ne a wannan karon, shi wannan Rabiu ya kasa ya miƙe a cikin kotu, inda ya roki kotu a matsayinsa na lauya da aka ambaci shi a wannan gabar shari'a da ta shigar da wannan ambatar sunan nasa da malamin ya yi a rubuce da tuhumar da ya yi masa, saboda zai shigar da karar malamin bisa waɗannan kalmomi da ya a aikinsa. Ma'ana sai shi ya barista ya ce wai shi tunda malam ya kira sunan shi, to shi ma a zana ciki zai kai malam kotu akan wannan. Amma ya manta tun da farko ya taba dan da ya ya taba cewa za su kai malam kotu sati 2. Har yau sati 2 bai kai ba, watanni nawa muka share nan, wanda ke nuna cewa baka da gaskiya kai Rabiu ya kasai. Idan ba ku da fahimta, muna da fahimta, ba ku da hankali, muna da wani arras hankalinmu yake. Bayan kotu ta saurari dukkan bangarori, mai shari'a Alkali Ibrahim Sarki Yola ya bayyana cewa babu inda dokar ACJL ta ce a bawa kwamishinan shari'a na jihar Kano damar ya bawa wanda ake kara lauya. Abin da dokar ta ce shine kotu ta samar wa wanda ake kara lauya, ma'ana kotu shi alkalin zai samar, ba kwamishina ba. Ya kuma bayyana matsayinsa akan takardar da Legal Aid Council suka aiko na martani da fahimtar su bisa doka, inda ya ce ya amince da hakan kuma ya sallame su. Kotu ta kuma ba da umarnin cewa a zama na gaba lauya mai zaman kansa Barista Dalhatu Shehu Usman ya bayyana a kotu don tsayawa wanda ake kara, ya kuma dage shari'ar zuwa 9 ga watan 6 2022, kenan sati 2 mai zuwa, sabon sati ɗaya mai zuwa, Alhamis mai zuwa za a yi shari'a. Kotu ta ba Malam Abdulbar lauya mai suna Barista Dalhatu Shehu Usmanu, shine wanda zai tsaya wa Sheikh Dr. Abdul Jabbar qaddasallahu sirrahu wa hafizahullahu. A nan ne zaman shari'an kotu ya kare a rubutun da dan wa Malam Ali Samba Algambiyawi ya rubuta a yau 2 ga watan 6 2022, 2nd June 2022. Wannan shine iya abin da ya faru a zaman kotu na yau. Daga bakin ɗalibin ku, almajirin ku, Mubarak Abu Fadima da Ganawi, na wa kowa barka da warhaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.